Dangane da rashin tsaro da ake fama da shi a halin yanzu da ke mamaye da yankin Sahel, musamman a yankin tafkin Chadi, gwamnati na diba yiwuwar girka wani sansanin sojojin sama da ake kira BA San Difa don ƙara ƙarfin martanin sojojin Nijar ta hanyar murƙushe ta'addanci. An gano wani hili da ke cikin yankin da ba a auna shi don gini ba. Hilin mai faɗin murabba'in kilomita 32 don aiwatar da wannan aikin. Wannan na a matsayin wani muhimmin mataki da zaman taron majalisar ministoci na ranar Alhamis 5 ga watan Agustan shekara ta 2021 ya ɗoka. Dangane da rashin tsaro da ake fama da shi a halin yanzu da ke mamaye da yankin Sahel, musamman a yankin tafkin Chadi, gwamnati na diba yiwuwar girka wani sansanin sojojin sama da ake kira BA San Difa don ƙara ƙarfin martanin sojojin Nijar ta hanyar murƙushe ta'addanci. An gano wani hili da ke cikin yankin da ba a auna shi don gini ba. Hilin mai faɗin murabba'in kilomita 32 don aiwatar da wannan aikin. Wannan na a matsayin wani muhimmin mataki da zaman taron majalisar ministoci na ranar Alhamis 5 ga watan Agustan shekara ta 2021 ya ɗoka.